Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana. Wanda marubuciya Momin Minal ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ita ko 'yar amana tana jin sa ta yi banza da shi. A zuciyarta kuwa cewa take yi au, ashe ma yana da mata, ko ita ma aljanar ce oho. Wata tsawa Abdul ya mata, don haka ba shiri ta miƙe suka ci gaba da ɗingisawa domin wanda ita ma ta saba da bin rigage. Sai dai yunwa da ke ɗawainiya da ita, gashi kuma Abdul Babban takaicinsa ya gama motoci ko wullawa ba sa yi a titin. Shiru kake ji sai da suka yi nisa sannan motoci suka fara wucewa ɗaɗɗaya, kuma ko ya tsayar da su ba sa tsayuwa. Haka dai suka ci gaba da tafiya cikin ƙunci ga zafin rana. Shi ko Baffa da zazzaɓi a jikinsa ya koma gida. Gwaggo na ganinsa ta taso tana dariya tana cewa kai na ji daɗi mun rabu da mugun iri, domin kuwa na ji labarin komai da ya faru, ƙila ma mijin nata ne ya je ya siyar da ita. Ƙila ma mijin nata ya je ya siyar da ita tunda ta ce ta iya bin maza. Shi ko Baffa wani mugun kallo ya mata. Ya shige wasa ɗaki abinsa ya lulluɓa da bargo domin sanyi yake ji. Gwaggo ko sai tika rawa take yi a tsakar gida domin kuwa burinta ya cika na rabuwa da 'yar amana. Don kuwa babu abin da ta tsana, idan akwai abin da ta tsana to shine ta riƙe ɗan wani ba nata ba. Sai da suka yi tafiya mai nisa sosai wanda 'yar amana duk ta galabaita, duk dauriyarta da ƙyar ma take ɗaga ƙafa. Suna cikin wannan halin ne wani mutum mai ƙaramar mota ƙirar Honda har ya wuce su sai kuma ya dawo saboda hannun da Abdul ya ɗaga masa. Da sauri Abdul ya nufi wajen mai motar ya faɗa masa wata magana ko me ya ce ma oho. Sai ga Abdul da sauri ya karɓi kayan hannun 'yar amana tare da kamo hannun da suka nufi wajen motar. Inda Abdul ya buɗe wa 'yar amana bayan motar ya sa ta tare da kayanta. Sai hararta yake yi domin haushinta yake ji sosai don shi kam tabbas ya yi baƙin cikin haɗuwarsa da Nusaiba. Gaban motar ya buɗe ya shiga ya zauna a ɗaya gefen mai zaman banza, sannan mai motar ya ja suka tafi. Suna fara tafiya wani baccin wahala ya gaba da 'yar amana, cikin awanni kaɗan suka shigo Kaduna inda mai motar kai tsaye ya wuce da Abdul har cikin unguwarsu domin kuwa kowa ya san Abdul mutumin kirki ne. Hon mai motar ya danna a guje mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga cikin gidan. Sannan mai motar ya yi fakin a parking space da ke cikin gidan. Abdul Jabbar ne ya fara fitowa motar yana yi wa mai motar godiya, sannan ya buɗe ɗayar ƙofar motar da 'yar amana ke ciki ya daka mata tsawa yana cewa ke villager, tashi ki fitar min a mota tunda ba ta rigar ku ba, tashi ki fitar masa a mota tunda ba ta rigar ku ba ce. Firgigit 'yar amana ta yi ta fara ƙoƙarin fitowa a motar. Wurin fitowar ma ta buga kanta a jikin motar. Tunda ba saba shiga ta ba. Ita tunda take ma bata taɓa shiga mota mai murfi ba. Ko kallon ƙaramar mota ma bata taɓa yi ba. Escort ɗin Abdul Jabbar kuwa suna ganin sa suka taso suna masa sannu da zuwa, a gurguje ya amsa. Sannan ya ja hannun 'yar amana da take ta kalle-kalle jikinta na ɓari domin bata taɓa kallon gida mai kyau irin wannan ba. Bai saki hannunta ba har sai da suka shiga falo inda suna shiga 'yar amana ta fasa ihu tare da neman hanyar guduwa. Shi ko Abdul Jabbar ya zata mugun gani tai. Don haka ya riƙo ta yana tambayar ta lafiya. Ita kuwa 'yar amana sai fusgewa take yi a hannunsa tana ihu. Tsawa Abdul Jabbar ya daka mata. Sannan ta ɗan nutsu kaɗan tana cewa don Allah ka bari in tafi rigarmu. Ka duba fa ka ga garinku da gidanku mai kyau. Don Allah kar ka cutar da ni domin baffana ya ce min a aljanun ma akwai na ƙwarai. Cikin ɓacin rai Abdul Jabbar ya ce ke su waye aljanun? Cikin kuka 'yar amana ta ce ku mana. Tun da gashi ka kawo ni garinku, ga can wasu ma mun baro su a baya masu kaya iri ɗaya. Ni dai don Allah. Don Allah ƙaton aljani ka taimake ni ka mayar da ni rigarmu. Cikin ɓata rai Abdul Jabbar ya ce wallahi kin ishe ni da surutu, kar ki ƙara cewa komai. Kuma dan rainin wayo escort ɗin nawa su ma aljanun ne. I mana, dukkaninku aljanu ne wallahi kuma Kuma kai ma ka san ku aljanu ne, amma ka yarda ka aure ni, shikenan ni kam ɓacewa ni ma na san zan yi. Abdul Jabbar kuwa cewa ya to ɓacewa ta nawa kuma, tun da gashi na kawo ki duniyar mu kamar yadda ke ma ta sanadin ki na je duniyar ku har aka haɗo ni da ke. Saboda haka wallahi muddin kika kuskura kika ce wani wai ke matata ce, har ma na aure ki a rigar ku, to tabbas ɓacewa za ki yi ki tafi asalin duniyar mu wadda tafi wannan kyau. Kuma kina ganin ki a can mutuwa za ki saboda tsantsar kyawunta. Yana kaiwa nan ya haye sama ya barta a tsaye a falo ɗin sai kalle-kalle take yi tana kuka domin ita bata taɓa ganin guri irin wannan ba kuwa a rayuwarta. Ga wani azabar sanyi da take ji, jikinta kuwa sai karkarwa yake yi saboda tsoro da sanyin AC. Gajiya ta yi da tsayuwa, don haka ta tafi can bakin ƙofa ta zauna, shi ma tana jin sanyin tiles a ƙasan ta tashi tana ihu. Don a zatenta wani abun ne mai cutarwa. Haka 'yar amana ta ci gaba da tsayuwa a falon tana kuka, ga yunwa ga gajiya da ƙishirwa. Shi kuwa Abdul Jabbar yana hawa sama ɗakin sai ya buɗe ya shiga ya nufi bathroom ya yi wanka mai kyau. Sannan ya fito ya sa jallabiya marar nauyi. Gadonsa ya hau da niyyar ya kwanta amma sai ya ji ina, yunwa ta ma fi gajiyar da ke jikinsa yawa. Ga kuma ya ji gidan shiru alamun ba kowa, ƙila ya san su mom sun tafi unguwa kenan. Da haka sai ya sako ƙasa don a nan kicin ɗin mom yake, ya san ba zai rasa wani abu ba da zai ci. Domin ya san Fina ba abin da ta iya sai shirme. Shi ya ma manta da ya zo da wata baƙuwa. Shi ya ma manta da ya zo da wata baƙuwa, yana sakowa da niyyar zai shiga kicin ɗin domin ya samu abin da zai ci, kawai sai ga 'yar amana tana tsaye tana kuka. Ta toshe bakinta da hannu da jikinta sai karkarwa yake. Cikin tsawa Abdul Jabbar ya ce, "Ke me kike yi a nan?" Shiru 'yar amana ta kasa ba shi amsa, da ya sake daka mata wata tsawar kawai sai ta faɗa gurin tamkar matacciya. Ai da gudu Abdul Jabbar ya zo ya ɗaga ta da ita da buhunta da ke hannunta domin ta ƙi sakin shi. Daidai lokacin kuma daɗin Abdul Jabbar ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama, shi kuwa Abdul Jabbar da saurinsa zai nufi sama tare da 'yar amana a hannunsa, kawai sai ya ji muryar dadinsa yana cewa Abdul Jabbar. Juyowa ya ce, "Na'am daɗi, yaushe ka dawo kuma? Wace ce wannan da kayan Fulani ɗauke a hannunka?" Dubanta Abdul Jabbar ya yi sai ya ga idanunta a lumshe amma jikinta sai rawa yake ta yi. Cikin sauri Abdul Jabbar ya ce, "Yanzun na dawo daɗi, amma don Allah ina zuwa." Sama ya yi da 'yar amana kai tsaye ɗakin Fina ya nufa da ita ya sa wa ƙofar key. A kan gadon Fina ya shimfiɗar da ita sannan ya shiga bedroom ya haɗa ruwa mai zafi sosai. Shigowa ya tsaya a kan 'yar amana. Cikin sanyin muryarsa, "Nusaiba, tashi ki je ki wanka, ga can ruwan zafi na haɗa miki." Ita kuwa 'yar amana duk da halin wahalar da take ciki ta ji abin da ya faɗa mata kuma ta ji daɗin sunan da ya kira ta da shi. Sunan ya mata daɗi sosai fiye da yadda ta ji shi a bakin Baffa. Amma ba za ta iya amsa mar ba saboda ko ƙarfin fitar magana ba ta da shi. Shi kuwa Abdul Jabbar haushin ƙyale shin da ta yi ji don haka ya mata tsawa ya ce, "Ba da ke nake magana ba, ba na fa son raini." Gani ya yi bakinta yana motsi amma baya jin abin da take faɗi, gashi kuma rawar jikinta ƙaruwa yake. Don haka kawai ya ja zanin da ke jikinta da ƙarfi, ai kuwa take bincike. Wulli ya da shi sannan ya cire mata rigar fulanin da ke saman vest ɗinta. Sai ya rage daga ita sai vest da baƙin ƙirin ɗin ɗan kamfanta. Bai sanya aka yi ba kallonsa ya jira kan ƙirjinta da sauri ya kawar da kansa, a zuciyarsa yana cewa ƙaramar yarinya da ita. Ɗaukar ta ya cake cikin bathroom ɗin da ita, ruwan zafin da ya haɗa ya jefa ta a ciki har sai da 'yar amana ta yi 'yar ƙara saboda zafin ruwan. Shi kuwa Abdul Jabbar ya san in ya biye ta ba wankan za ta yi ba har Fina ta zo ta sa musu ta same su, don haka kawai ya cire jallabiyar sai ya rataye ta, ya rage daga shi sai ƙaramin gajeren wando, shi ma cikin ruwan ya shige sannan ya kamo 'yar amana. Jikinsa yana wani irin mugun shocking. Suka ji ya ziyarce su dukkanin su biyun amma haka ya daure ya cire mata vest ɗin da ke jikinta. Ya rintse idonsa don kar ma ya ga tsiraicinta ya shiga yi mata wanka ba ƙaƙƙautawa. Da farko gashin kanta ya wanke mata tas sannan ya dawo jikinta. Tuni zuciyarsa ta fara raya mishi abubuwa akan 'yar amana. Ji yake yi kamar ya yi abin da yake so da ita amma ina ba zai iya ba. Duk da ya san matarsa ce ita domin ya biya sadakinta kuma shaidu sun shaida. Sai dai ba zai iya yi mata komai ba domin shi kawai ya yarda ya aure ta ne Don ya taimaki rayuwarta. Yana cikin wannan halin ya ji bugun ƙofa da muryar dadinsa, don haka da sauri ya ci cuɗawa 'yar amana jiki sannan ya naɗo ta a tawal. Ya ajiye ta kan gadon ya koma ya sa jallabiyar shi ya dawo. Komai bai tsaya shafawa 'yar amana ba, ya ɗauki wata baƙar abayar Fina ya sa mata. Ai kuwa da yake Fina ƙaramin jiki ne da ita, tuni 'yar amana ta kusan cika rigar. Bakin ƙofa ya nufa ya buɗe ƙofar, yana buɗewa Dadi ya kifa mishi mari cikin fushi ya ce, "Abdul Jabbar, wace yarinya ce ka shigo da ita gidan nan nake tambayar ka?" "Matata ce, Dadi." Wani marin ya kuma kifa masa, "Matarka, Abdul Jabbar? ‘Yar Fulani fa na gani ɗauke a hannunka wacce ba za ta wuce sa'ar Ikram ba. Ina yarinyar? Ina yarinyar? Maza fito da ita, munafiki kawai, wato ‘ya'yan mutane ka fara bibiya ko? Ina tarbiyyar da muka baka, Abdul Jabbar? Abin da baka yi da yarinta ba shine za ka yi da girmanka, Abdul Jabbar?" "Wallahi matata ce, Dadi, don Allah ka bani minti 30 zan zo in maka bayani." Komawa ɗakin Abdul Jabbar ya yi sannan ya ƙulle ƙofar, shi ko Dadi mamaki ne ya daskarar da shi a gurin. Da ya ga dai tsayuwar ba za ta masa ba sai ya koma falo yana tambayar kansa to me Abdul Jabbar yake nufi ne. Amma dai bari ya bari ya jira sakowar shi. Shi ko Abdul Jabbar yana komawa cikin ɗakin ya nufi kicin. Ita ko ‘yar amana tana jin duk abin da ke faruwa tsakanin Abdul Jabbar da dadinsa. A zuciyarta kuwa cewa ta yi, ashe aljanu ma suna da iyaye. Ita kam shi kenan ta san ƙila yanzu ita ma ta zama aljanar. Tunda an mata aure da aljani, ga shi har ma wanka ya mata kuma ya ga jikinta, ita kam ta shiga uku. Shi kenan yanzu ba ita ba mutane. Shi kuwa Abdul Jabbar tea mai kauri ya haɗo a kicin ɗin Fina tare da soyayyen ƙwai. Ajiyewa ya ƙasa kan center carpet sannan ya ɗago da ‘yar amana ya zaunar da ita a jikin gadon. Kofin tea ya miƙa mata ya tsare ta da ido. Ba musu ta karɓa, hannunta na rawa ta kai bakinta tana bismillah. A zuciyarta kuwa cewa take shi kenan yau kam har abincin aljanu za ta ci. Shan tea ɗin ta ya kaɗan ta je mata daɗi. A zuciyarta ta ce lallai aljanu sun iya kunu. Ashe haka kununsu yake da daɗi? Domin kuwa rayuwarta bata taɓa shan shayi ba. Don abincinsu daga fura sai tuwo, shi ma tuwon ba kullum ba, sai dai fura da nono. Nuni Abdul Jabbar ya mata da soyayyen ƙwan da ke shimfiɗe a plate, amma ta tsaya tana kallon ƙwan. Don bata san ta ina za ta fara ci ba. Shi kuwa Abdul Jabbar gutsurowa ya kai mata baki, ba musu ta buɗe bakinta ta karɓa. Ta tauna. Wani daɗi ne ta ji ya ziyarce ta, ai kuwa bata san lokacin da ta buɗe baki ba ta ce masa, "Wannan abincin aljanu ne ko na 'yan aljanna? Domin malam yana ba mu labarin aljanna ya ce abinsu daɗi ne da shi ya fi na duniya daɗi. Dan Allah, dan Allah kaɗa a ina ka samu?" Shi kuwa Abdul Jabbar saboda takaici ji yayi kamar ya kifa mata mari, amma ya daure ya dinga ɗura mata ƙwan har ta ci mai yawa, sannan shi ma ya ja sauran ya fara ci da ruwan tea ɗin. ‘Yar amana kuwa bata dire kofin ba sai da ta shanye tas sannan ta ƙara ɗaukar kofin tana juya shi tana kallo. Kallon Abdul Jabbar ta ce, "Kaɗan aljani, dan Allah in tambaye ka mana." Shi saboda mamaki ma tsayawa yana kallon ta. Can ta ce, "Dan Allah kaɗa ka daina kallo na, wallahi idan ga tsoro ki bani. Anya kuwa kai kaɗan aljani ne? Domin kuwa a yankinmu akwai rigar da akwai kaɗoɗi a cikinta, shi ya sa ma muke jin yarensu. Amma wallahi ka fi su kyau. Ka san su baƙaƙe ne, kai kuma fari ne tas. Har ma ka fi mu fari mu Fulani. Anya kai daga duniya kake kuwa?" Wata tsawa Abdul Jabbar ya daka mata ya ce, "You are very stupid." Tashi ya ɗauko mayafin Fina ya naɗa mata sannan ya kama hannunta saboda kar ma ta masa ƙauyanci. Ƙasa suka sako inda suka samu Dadi zaune a kan kujera. Sai da suka isa har gaban Dadi sannan Abdul Jabbar ya cika hannunta. Ya zauna. Ita ko ‘yar amana cikin tsoro ta saci kallon Dadi sai ta ga fuskarsa ba alamun wasa. Don haka kuwa tuni ta fara neman gurin da za ta zauna sai duba-duba take yi. Abdul Jabbar ne ya kamo hannunta ya zauna da ita da ƙarfi a kusa da shi sannan ya ce, "Dadi, sannu da hutawa." Cikin fushi Dadi ya juyo ya kalle shi ya ce, "Ka riƙe sunanka Abdul Jabbar, ba na so ina son ka riƙe gaisuwarka, ba na so na san wannan wa ina son in san wannan wace ce," ya faɗa yana nuna ‘yar amana. "Dadi, ka yi haƙuri, da gaske nake maka, matata ce.
Ta yaya ta zama matarka Abdul Jabbar? Waye ya aura maka ita? Ina so in sani. Nan Abdul Jabbar ya kwashe labarin komai da ya faru a tafiyarsa har zuwa aurensa da 'yar amana. Cikin mamaki Dadi ya ce, ta yaya zan yarda da haka Abdul Jabbar? Menene shaidarka? Abdul Jabbar kuwa wayarsa ya ciro a aljihun jallabiyarsa ya kunna hoton bidiyo rikoda ya miƙa wa Dadi. Nan Dadi ya karɓa ya fara gani, gashi nan lokacin da ake ɗaura auren Abdul Jabbar da 'yar amana. Domin kuwa a lokacin da ake ɗaura auren, Abdul Jabbar ya ciro wayarsa ya ɗauki komai saboda tsaro. Miƙa wa Abdul Jabbar wayarsa Dadi ya yi sannan ya ce, sannu da ƙoƙari Abdul Jabbar. Lallai kai ɗin ka cika ɗa na gari managarci domin ka yi taimako don Allah. Amma su wa'yannan wasu irin mutane ne haka? Daga taimako sai ya zama matsala? Amma ba komai domin ba mu san alherin da ke lulluɓe da auren nan ba. Saboda haka Abdul Jabbar, ka riƙe matarka amana domin kuwa yanzu amanar a hannunka take. Kuma ya zama dole ka ɓoye wa matarka da mominka wannan lamarin domin kuwa ka san halinsu. Saboda haka ka bari har zuwa gobe. Sannan su san komai. Abdul Jabbar kuwa cewa yi, na gode Daɗi na domin kai ɗin mahaifi ne na ƙwarai. Mai fahimtar 'ya'yansa, kuma zan yi aiki da shawararka. Yawwa Abdul Jabbar, Allah ya yi muku albarka. Sannan Daɗi ya dubi 'yar amana ya ce, sannu Nusaiba, ki saki jikinki kin ji, domin nan gidanku ne. 'Yar amana kuwa da take ɓoye kanta a bayan Abdul Jabbar don a nata shirman tsoron Daɗi take ji. Cewa ta yi, amma ka ɗan aljani, shi wannan aljanin mai kirki ne har ya fi ka kirki, gashi kuma kyakkyawan dattijo. Dadi kuwa cewa ya yi, aljani kuma a ina? Me take cewa ne Abdul Jabbar? Dadi, ai ita dukkanin kalan aljanu take mana saboda shirmanta da ƙauyancinta. Dan a ganin ta wai duniya aljanu na kawo ta. Murmushi Dadi ya yi sannan ya ce, Nusaiba, mu ma mutane ne irin ki, kin ji ko? Kar ki sake kiran kowa da aljani a gidan nan domin dukkaninmu mutane ne irin ki. Kawai dai mu 'yan birni ne kuma ke ma wata rana za ki zama kamar mu. Sannan akwai mamanki da yayarki, su ma za ki gansu har ma da ƙawarki Ikram, kin ji? Amma fa kar ki kira su da aljanu domin dukkaninmu mutane ne. Sannan Dadi ya dubi Abdul Jabbar ya ce, sai dai fa ka yi ta haƙuri domin ka san da akwai bambanci. Saboda haka ka sa ta a makarantar boko da Islamiyya. Godiya Abdul Jabbar ya yi wa Dadi, shi kuwa Dadi nan ya sanar da Abdul Jabbar akan Fina na asibiti ba lafiya. Nan Abdul Jabbar ya nemi sanin me ya same ta, amma Dadi ya ce ni ban san komai ba sai dai in ka je asibitin. Sannan Dadi ya ce maza ka kai Nusaiba ɗakin Ikram domin tare za su ringa kwana kafin nan da wani lokaci. Sannan ba ruwanka da mahaifiyarka akan maganar Nusaiba, kawai ka bar ni da ita. Na san ta inda zan ɓullo mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.